Akan wani ɗan cikin cokalin abu kawai ki sa saurayinki ya tafi.
To amma shi ya kamata a ce saboda kada ba zai iya yin Ramadan ba sai ya tsere?
Yana ɗan ɗebe miki kewa inda daddare yayi. To shi kuma ai rago kenan.
Ah.
Baka ji aka ce ragon namiji baya zama a inda yake, sai dai ya tsere.
Eh.
Kamata ya a matsayinka na namiji da ka san yanzu kamar kai. Shin ma in tambaye ka, ka shirya Ramadan basket?
A'a, to kuma ni mai tambaya za a tambaya?
Ai shine mu ji domin masu sauraro su san cewar kai ta wani siga kake ba da Ramadan basket.
A misali To ai wannan sirri na ne kuma haka.
To gaskiya dai ya kamata mata kar mu zafafa akan cewar dole sai an kama mana Ramadan basket. Ba wani abu ne da yake haifar da tashin hankali ba. Abu ne wanda idan mutum ya gaina da hali zai iya kawowa, musamman ma saboda rayuwar da aka shiga yanzu. Kullun tsadar rayuwa, yana da iyaye, yana da ƙanne, akwai abubuwa da zai musu. To dan bai kawo miki ba, kar ki ɗauki hakan a matsayin wai ƙiyayya, ba san ki yake ba. Haka zalika shi ma idan yana da hali, ya san Allah ya rufa mai asiri, ko yaya ne, kamar yadda na ba da misalin cewar zai iya siyan Alkur'ani, carbi, hijab da dadduma ya kai mata.
Ita ma kuma kin ce za ta iya masa.
To yawa, ita ma za ta iya.
Yanzu ke kin shirya yi wa naki?
Tsaf ma kuwa.
Masu sauraro, da fatan kun ji wannan shawara da Khadija ta bayar, musamman mata. Ba lallai maza ne suke Ramadan basket ba, mata ma suna Ramadan basket. Ku ba daina bari samarinku suna guduwa a lokacin watan azumin Ramadana. Ku kwantar musu da hankali, ku gaya musu cewa Ramadan basket ba wajibi ba ne, ba lallai ba ne. Wannan soyayyar da ita ce wajibi, ita ce lallai, kuma danƙon soyayyar ake buƙata ba ɓallewarta ba. Kamar yadda Khadija ta faɗa. Khadija, muna godiya sosai da dama da aka samu aka shigo.
To Malam Sulaiman, muna godiya sosai. Fatan mu dai har kullum shine kamar yadda kuke kiraye-kiraye ya sa mu ji mu yi amfani da shi da kuma gyararrakin da ya kamata a ce matasa da iyaye a faɗakarwar da ake yi a kafafen yaɗa labarai. Allah ya ba mu ikon gyarawa kuma mu ɗauki darasi sosai.
Fatan idan mun ƙara gayyato ki a maudu'i na gaba za a samu a shigo.
To insha Allah za mu shigo.
Sai kuma mun zo ganin Ramadan basket ɗin da kika shirya masa.
To Allah ya kawo ku lafiya.
Soyayya.